Labaran ƙarshen mako.
Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labarun ƙarshen mako wanda ni Ahmad Badamasi zan jagoranta. Ga kanun labarun. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutum biyu sakamakon kwalara da ta zama annoba a Najeriya. 'Yan bindiga sun sace mahaifiyar mawaƙi Rarara a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, jihar Katsina a daren ranar Alhamis. Za su wa shugaba Tinubu jirgi da bankin Jamus ya ƙwace daga hannun wani Balarabe mai taurin bashi. Shugaba Tinubu ya cire haraji akan magunguna da kayan asibiti. Gwamnatin jihar Sokoto ta yi kira ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya riƙa bincike ko bin diddiki gaskiyar kamin ya yi sharhi kan labaran da ya gani akan kafofin sadarwa na zamani. Muhawara mai zafi da aka tafka tsakanin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da Donald Trump ta janyo cece kuce. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutum biyu sakamakon kwalara da ta zama annoba a Najeriya. Hukumomin lafiya na jihar sun ce sun ɗauki matakan gaggawa na daƙile bazuwar cutar, inda yanzu mutum 118 suka harbu a jihar. Dr. Bashir Gambo Saulawa, kwamishinan lafiya na jihar Katsina, ya shaidawa wakilanmu cewa matakan da suka ɗauka su ne suka samar da magungunan da suka kamata a matakin ƙananan hukumomi har da sinadaran tsaftace ruwa da suka shafi matsalolin. Babban musabbabin kwalarar shine ruwa, shine kuma ake ƙoƙarin a rage, in ji kwamishinan. A cewarsa, ƙananan hukumomi da aka yi asarar rayuka su ne Dutsen Ma da kuma Katsina. Ya bayyana cewa cutar ta fi kamari a ƙaramar hukumar Kusada, inda a wajen kaɗai aka samu mutum 62 da suka kamu da cutar da amai da gudawa. Kwamishinan ya ce babban aikin da ke gabansu a yanzu shine na daƙile bazuwar cutar, inda ya nuna cewa ana wayar da kan mutane game da muhimmancin tsaftace muhallinsu domin kare kansu daga kamuwa da cutar ta amai da gudawa. 'Yan bindiga sun sace mahaifiyar mawaƙi Rarara a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, jihar Katsina a daren ranar Alhamis. An tabbatar da cewa shaidu a ƙauyen sun ce da misalin ƙarfe 1 na dare ne dandazon 'yan bindiga suka kutsa gidan dattijuwar, suka yi awon gaba da ita a kafa suka zo, ba su yi harbi ba a lokacin da suka kai harin, suka yi garkuwa da ita cikin 'yan mintoci. Dattijuwar ba ta bijire musu ba a lokacin da suka nemi ta biyo su, duk da cewa 'yan bindigar sun samu wasu mutane a gidan, amma mahaifiyar Rarara kaɗai suka ɗauka. Babu wani yunƙuri da aka yi na tunkarar 'yan bindigar a lokacin da suke tafiya da ita saboda bindigogin da suka ɗauke da su, in ji wani mazaunin ƙauyen na Kahutu. Za su wa shugaba Tinubu jirgi da bankin Jamus ya ƙwace daga hannun wani Balarabe mai taurin bashi. Ana tabbacin cewa shi ma jirgin shugaban ƙasar da ake ta hakilun sau wa shugaba Bola Ahmed Tinubu tsoho ne, kuma daga wani bankin Jamus za a sayi jirgin, wanda bankin Jamus ya ƙwace daga hannun wani attajirin Balarabe mai taurin bashi. Jirgin dai samfarin Airbus A330 ne da aka ƙwace daga hannun Balaraben, wanda wani babban dillalin fetur ne da ya kasa biyan bankin wani bashin maƙudan kuɗaɗe da yake binsa. Sai dai jami'an fadar shugaban ƙasar sun yi gum da bakinsu, sun ƙi cewa komai dangane da shirin sayo jirgin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma wannan jaridar ta samu cikakken bayanin cewa gwamnatin tarayyar tuni har ta zaɓo jirgin, amma yanzu faɗi tashin har haɗa kuɗin biya ake yi domin a tabbatar da shigar cinikin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cire kowane irin haraji akan magunguna da kayan asibiti da ake shigowa da su a ƙasar nan. Cire harajin ya shafi kayan asibitin da suka haɗa da magunguna na ƙwayoyi da na ruwa, sirinji da allurai, sanke na rigakafin cizon sauro, abubuwan gwaji na gaggawa da sauran kayan amfani a asibiti na yau da kullum. Haka zalika, umarnin na shugaban ƙasa zai ƙara ƙarfafa ma masana'antun sarrafa magunguna da kayan asibiti na cikin gida wajen ƙara inganta su da samar da su a wadatacce. Wannan zai rage farashin magunguna da kuma wadatar da su a lunguna da saƙon ƙasar nan don amfanin 'yan Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta yi kira ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya riƙa bincike ko bin diddiki gaskiyar kamin ya yi sharhi kan labaran da ya gani akan kafofin sadarwa na zamani. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa ya fitar, ta ce mun yi zaton mataimakin shugaban ƙasa ya tuntuɓi gwamna kafin ya fito fili ya yi magana. Sanarwar ta ce gaskiyar magana ita ce ba taɓa yunƙurin tsige sarkin ba, haka kuma ba mu aika masa da wata barazana ta dangane da tsige sarkin musulmin ba. Sarkin na cin moriyar duk wani iko da yake da shi, ba mu taɓa tauye masa wani haƙƙi ba ko 'yanci. Gwamnatin jihar Sokoto.
Na girmama Majalisar Sarkin Musulmi kuma za su yi duk mai yiwuwa don kare martabar wannan hukuma. Don haka gwamnati na tabbatar da 'yan Najeriya cewa za ta ci gaba da kare Majalisar Sarkin Musulmi da mutuncin ta a kowane lokaci. Muhawara mai zafi da aka tafka tsakanin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da Donald Trump ta janyo cece kuce ko Biden na iya janyewa daga takarar shugaban ƙasar yayin da ya rage ƙasa da wata 6 a yayi zaɓe. Sai dai ko Biden zai janye, batun sauya shi lamarin ne mai daɗewa da sarƙaƙiya. Tuni duka jihohin Amurka guda 50 suka gudanar da zaɓen fitar da gwaninsu, kuma a kowace jiha Biden ya samu ƙuri'a daga kusan duka wakilai. Jami'an da ke zaɓar ɗan takara a kowane taron jam'iyya, mutumin da ke da iko kan waɗannan wakilai su ne Biden, wani abu da ba lallai ya faru ba sai dai idan ya sauya matsaya kafin taron jam'iyyar Democrat a watan August. Kuma idan Biden ma zai janye, 'yan Democrat za su gamu da wani babban ƙalubale ne wanda zai maye gurbinsa. Ƙuri'ar jin ra'ayi ta nuna mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ba za ta yi fice ba a tsakanin Amurkawa, sai dai babu wani ƙwararren ɗan takara da zai iya kada Donald Trump. Duka daga anan muka kawo ƙarshen labarin na wannan mako, sai kuma wani sati idan Allah ya ƙara sada mu. Ni da na shirya kuma na gabatar, Ahmad Badamasi, tare da abokin aiki na Bishu Umar Sharukan, muke ce muku mu haɗu a mako mai zuwa.